Wadda kasirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Wadda kasirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin Ahlul kitabi ma'abuta littafi, Yahudawa da Nasara, da yawa suna so law yaruddunakum, ina ma a ce sun iya sa kun yi ridda, min ba'di imanikum, a bayan kun yi imani, kuffaran, ku zama kafirai, ku yi ridda ku zama kafirai. Da yawa suna son haka. Hasadan min indi anfusihim, saboda wata hasada da take rayukansu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kuma a bayan gaskiya ta bayyana gare su. Fa'fu, sai ku riƙa yafewa, wasfahu, ku riƙa rangwantawa, ku kau da kai, ku yafe, ku kau da kai, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har dai Allah ya kawo lamarinsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Akwai darussa da Allah yake karantar da mu a cikin wannan aya. Kada dai ku manta, kowace aya ta Ƙur'ani karantarwa ne ga musulmi. To ita ma wannan aya akwai darussan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karantar da mu da ita. A darasi na farko, da yawa daga cikin ahalul kitabi, da yawa Yahudawa da Nasara suna sha'awa, suna so, suna ƙaunar a ce musulmai sun kafurta, in ji Allah. Da yawa suna son su ga cewa musulmai sun yi ridda. Law yaruddunakum, ina ma a ce sun iya sa kun yi ridda, min ba'di imanikum, a bayan kun yi imani yanzu, kufaran, ku zama arna kaman su. Abu na biyu da Allah yake karantar da mu a wannan aya shine dalilin da yasa suke wannan ƙauna. Me yasa suke son a ce musulmai sun yi ridda sun bar musulunci? Allah ya bayyana mana amsa a cikin aya da ya ce wadda kasirun min ahalil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Bai tsaya haka ba, sai fassara mana dalili, ya ce hasadan min indi anfusihim. Me yasa suke sha'awan a ce musulmai sun yi ridda? Saboda wata hasada da take cikin rayukansu. Shikenan. Kada ka ce jahilci ne, don Allah a ci gaba da ayan ya ce min ba'adi ma tabayyana lahumul haqqu, bayan gaskiya ta riga ta bayyana gare su, so riga sun san gaskiya. Don haka ba jahilci yasa ba, ba jahilci ne yasa suke sha'awan musulmi ya kafurta ba. Me dalili? Allah ya ce hassada ce da take cikin rayukansu. Abu na uku da Allah yake karantar da mu a wannan ayan shine, baya ga cewa za mu riƙa ganin a ƙoƙari na ahalul kitabi na su ga cewa mun yi ridda, duk da haka sai Allah ya ce mana fa'fu, ku riƙa yafewa, wasfahu, ku riƙa kau da kai. Wato kada don an takale ku nan take sai ku tunzura, kar ku yi haka. Wannan kuskuren kenan da ya sa mutanenmu aka shiga wani hali na nadama. Da zaran an takali musulmi nan ta nan sai ya tunzura, kuma kuskure ne, ya saba umarnin Allah.
Me Allah ya ce? Fa'afu wasfahu, ku yafe kuma ku kau da kai. Hatta ya ati Allahu bi amrihi, ku ƙyale Allah ya kawo lamarinsa da kanshi. Addinin nasa ne, duk wanda ya takali addininsa da shi yake faɗa ko? Ku bar shi. Don haka Allah yana umurtar mu da kau da kai da yafewa a lokacin da muke da rauni ko lokacin da muke da karanta, adadinmu ba shi da yawa. In ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2593, Ka'ab bin Malik, sahabin manzon Allah, Ka'ab bin Malik ya ce kana al-mushrikuna wal yahudu min ahli al-Madina hina qadima Rasulullahi yu'zuna Rasulallah wa ashabahu ashadd al-azab. Ka'ab bin Malik ya ce arna na garin Madina masu bautan gunki, su ake cewa mushrikai, da su da Yahudawa da suke garin Madina. Ka'ab bin Malik ya ce a lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka ya dawo Madina, a wannan lokacin da manzon Allah ya iso garin Madina, to da matsafa da Yahudawa sai suka kama cutar da manzon Allah shi da sahabbansa. Baƙaƙen maganganu, ƙuntatawa, musgunawa, cutarwa, gallazawa, duk wata hanya ta matsi ga manzon Allah da musulmai, wallahi sai da suka bi ta. Fa amara Allahu rasulahu wal muslimina bi sabri ala zalika, shine Allah ya ta cewa annabi kai haƙuri, musulmai kuma ku yi haƙuri, wal afwi anhum, duk cutar da za a yi muku ku kauda kai ku yafe. Ka'ab bin Malik ya ce shine yasa Allah ya saukar da waccan aya ta suratu Ala Imrana, aya ta 186, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ka'ab bin Malik ya ce shine yasa Allah ya saukar da waccan aya ta suratu Ala Imrana, aya ta 186, da Allah yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Lallai wallahi, in ji Allah, za a jaraba ku ta dukiyanku kuma za a jaraba ku ta rayukanku. Allah yake tabbatar wa musulmai, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle za a jaraba ku ta dukiyanku da kuma rayukanku. Za ku ga jarabawa iri-iri a dalilin musuluncin nan. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma waɗanda aka ba su littafi kafin ku, Yahudawa da Nasara ɗin nan, za ku riƙa jin miyagun maganganu daga gunsu, in ji Allah. Ku ji fa Allah ke gaya wa manzonsa, Annabi Muhammad. Waɗancan mutane da aka ba su littafi kafin ku za su yi ta gaya muku baƙaƙen maganganu. Wa min allazina ashraku, har ma waɗanda suke shirka, wato waɗanda ke tsafi, waɗanda ke bautan gumaka, su ma fa ba barin ku za su yi ba. Domin da ahalul kitabi da masu bautan gumaka dukkan su ba mai ƙaunar musulmi. Me yasa? Saboda aƙidar musulmi ta saba ta su duka. Allah ya ce za ku ji maganganu marasa kyau, azan kasira, cutarwa mai yawa. Wa in tasbiru, amma in kuka yi haƙuri, in ji Allah yake gaya wa Annabi Muhammad da sahabbai, in kuka yi haƙuri wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, domin bayan kai haƙuri kuma sai ka kiyaye kanka. Fa inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana cikin wato mafi girman al'amura. Akwai wahala Amma ku gwada abin da ake son ku da shi kenan. Ka'ab bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisi yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2593. Yace dalilin da yasa Allah ya saukar da waccan aya kenan, kuma sai ya saukar da wannan aya da muka karanta ta Suratul Baqara aya ta 109. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim. To ba Ka'ab bin Malik ne kaɗai ya faɗi haka ba, akwai Usama bin Zaidi. Usama bin Zaidi, Allah shi ƙara masa yarda, yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Saurayi ne a zamanin manzon Allah, matashi Usama bin Zaid. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 4566, Sahihu Muslim hadisi na 1798. In ma kana son ƙarin bayani sai ka zo Fathul Bari mujalladi na 8 shafi na 232. Usama wanda a gidan manzon Allah aka haife shi, a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma. Ya ce lokacin da manzon Allah ya taho Madina ya baro Makka ya yi ƙaura, inna Rasulallahi wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari akwai wani daga cikin dattawan garin Madina musulmi ne, Sa'ad bin Ubada, ba shi da lafiya. Sa'ad bin Ubada musulmi ne, kuma yana cikin dattawan garin kafin ma Annabi ya ƙaura daga Makka ya dawo Madina. Manzon Allah labari ya iso masa cewa Sa'ad bin Ubada ɗin nan ba shi da lafiya. Rakiba ala himarin, sai manzon Allah ya hau kan wani jaki. Ya hau jaki, inji Usama bin Zaidi. Wa ardafahu alaiha, kuma ya goyi ma Usama din akan jakin. Me wannan yake gwada muku? Manzon Allah ba shi da girman kai. A ce mutum kamar Annabi Muhammad jaki zai hau, ina raƙumai ina dawakai akwai su, magana kurun in yayi za a kawo masa. Sai ya hau jaki abunsa, kuma har ma yayi goyo. Ba shi da girman kai. Ya goyi Usama. Ina za shi? Zai tafi gaida wani sahabi daga cikin sahabbansa mara lafiya, kuma dattijo ne daga cikin dattawan garin Madina. Yana kabilar Alharisu bin Khazraj. Usama ya ce wannan abu ya auku ne tun kafin ma a yi yaƙin Badar. Kun ga kenan farko farkon zuwan Annabi garin Madina ne abin ya auku. A lokacin musulunci yana sabo a garin Madina, ko a ce bai yi ƙarfi ba. Shekara ta farko da Annabi ya dawo garin Madina abin ya auku. Lokacin da manzon Allah zai tafi gaida Sa'ad bin Ubada, ya hau jaki ya goyi Usama, yana cikin tafiya hatta marra bi majalisin, sai ya wuce wani majalisi. Kamar yadda ka sani a yanzu akan yi majalisi kaga mutane sun keɓe wajen hira. To tun farkon duniya haka abin yake, mutane sukan haɗa kai sai a ware a zauna a wani gu wurin hira kenan. Idan an gama duk abin da za a yi sai a tafi gurin a zauna ana gulma. Majalisi kenan. To shi ko Annabi yakan so ya ga irin wannan majalisi, domin in ya taho ba abin da zai ban da wa'azi. Shi duk inda manzon Allah ya ga mutum uku huɗu sun haɗu, to zai fa tsaya ya musu wa'azi, domin Allah ya aiko shi ne da saƙo zuwa ga ‘yan adam. To tun daga wata mahaɗa kuwa kaga ba zai wuce ta ba. Manzon Allah ya zo wucewa sai ya ga ga wani majalisi nan ya haɗu. Fa iza fil majlisi akhlaqun min al-muslimina wal mushrikina abadatil awsan wal yahud. Majalisin ko yana garwaye da mutane iri-iri, akwai musulmai a gurin, akwai masu bautan gunki a gurin, akwai Yahudawa ma a gurin. Kuma a wannan guri akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, Shugaban munafikan Madina. Falamma gashiyatil majlisa ajajatu dabbati, manzon Allah da hangen wannan majalisi kuwa sai ya tunkare su saboda ya musu wa'azi, aikin sa kenan. To lokacin da ya kusa da isowa wannan majalisin, sai ya zama tafiyar jakin ya tada ɗan ƙura haka nan. Fakammar Abdullahi bin Ubay anfahu bi ridaihi, sai Abdullahi bin Ubay ya ɗauki mayafinsa sai ya rufe hancinsa, wai annabi ya tada masa ƙura. Shikenan, annabi dai bai ko kula shi ba. Da ya rufe hancinsa yake cewa: "La tugabbiru alaina, ku daina tada mana ƙura, muna zaman zaman mu." Mun ga wannan ɓatanci ne ga manzon Allah ko? Wato tun annabi bai fara wa'azi ba bare ya ɓata masa rai. Da ganin manzon Allah sai ya rufe hancinsa da mayafin shi. To amma duk da haka annabi da bai kula shi ba, fa sallama Rasulullahi, manzon Allah yana isowa sai ya musu sallama gaba ɗaya alaihim, ji Usama bin Zaid. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Me yake nuna muku wannan? Me wannan yake gwada muku? Manzon Allah ya taho majalisi a garwaye, ga arna, ga musulmai, ga Yahudawa, sai ya ce: "Assalamu alaikum." Me wannan yake gwada muku? Wannan yana gwada muku cewa in ka tarar da taro akwai na kirki, akwai na banza, to kada ka ƙi yin sallama saboda taron akwai mutanen banza. Ka rinjayar da na kirkin akan na banza, ka yi wa taron a sallama. Abinda manzon Allah ya yi kenan. Bayan ya musu sallama, kuma wa kafa, sai ya tsaya daga wannan wato jakin. Manzon Allah ya tsaye da wannan jaki, fa nazala, ya sauko daga kanshi, fa da'ahum ila Allah, ya kama wa'azi, domin aikin manzon Allah kenan. Shi kasuwa ma yake tafiya, yadda ka san kake tafiya cin kasuwa, to haka manzon Allah shi ma yake bin kasuwanni don wa'azi. Aikin da Allah ya turo shi kenan duniya, sallallahu alaihi wasallam. Ya dinga musu wa'azi, wa qara alaihimul Qur'an, ya karanta musu musul Qur'ani, ya karanta musu wasu ayoyi na Qur'ani game da wato da'awarsa ta Islam. Faƙala Abdullahi bin Ubay, sai Abdullahi bin Ubay ya ce, "Ayyuhal mar'u, ya kai wannan mutum," shi shugaban munafikan kenan. Ya ce, "Ya kai wannan mutum, innahu la ahsana mimma taqulu in kana haqqan, in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ba abin da ya fi shi kyau. Wa'azin kan nan yana da kyau." Wato kafin wannan mutumin ya musulunta, don daga baya ya musulunta, musulunci na munafinci. If you are in Rome, eh? Gari da 'yan boko. Da ya ga cewa duk garin Madina kowa dai musulunta yake, ya ga in bai musulunta ba to ba zai kai labari ba. Shine shi ma ya ce to shi ma ya musulunta, amma ƙarya yake. Sai dai wannan abu ya auku tun bai yi wannan da'awar ba, bai musulunta ba. Ya ce idan abin da kake faɗa gaskiya ne, to lallai dai kan wa'azin yana da kyau, amma duk da haka fala tu'zina fi majlisina, bai kamata ka zo wurin zaman mu ka cutar da mu, ka hana mu sukuni, ka haka nan ka dame mu da wa'azi ba. Irji ila rahlika, ka koma gidanka, masaukinka, ka zauna. Faman ja'aka, wanda ya zo gurinka yana da sha'awan addinin ka, faksuf alaihi, sai ka karanta mar labarin. Amma ka dinga bin mu wuraren zaman mu kana bata mana sha'ani, wannan bai kamata ba. To kun san wurin zaman kuma akwai musulmai, dama mahaɗa ce, akwai masu bautan gunki, akwai munafikai, akwai musulmai, akwai Yahudawa.
Nan take sai Abdullahi bin Rawaha, wanda kuma shi sahabin Annabi Muhammad ne, sai ya ce, bala ya Rasulallah, fafshana bihi fi majalisina. Wallahi ya Rasulallah, muna sha'awar irin wannan wa'azi, ka riƙa neman duk inda muke zama kana zuwa kana mana. Ehe, kaga da alama za a yi rigima. Fa inna nuhibbu zalika, mu muna so. A Yahudawa ba sa so, ga masu bautan gumaka ba su so, musulmai suna so. Wannan abu sai ta da hayaniya. Fastabbal muslimuna wal mushrikuna wal yahud, sai fa aka kama zage-zage. Musulmai su zage waɗancan, Yahudawa su kundumo a shar, har nasu yi nasu, hatta kadu ya tasawaru na hadde suka kusa su tashi a kama dambe. Wuri ya rikice da hayaniya ta yi yawa. Falam ya zalin nabi, shi ko annabi bai gushe ba, yukhaffiduhum, yana sassauta su, yana ba su haƙuri, ya bi wannan ya rarrashe shi, hatta sakatu, sai da kowa ya shiru. Sun marakiban nabi, da manzon Allah ya ga haka sai ya hau jakinsa, ga bata fasara, ya kama tafiya abinsa. Yadda Allah ya siffanta mutanen kirki, wa idza marru bil lagwi marru kirama. Manzon Allah ya wuce gidan Sa'ad bin Ubada, fasara hatta dakhala alaihi, ya shigo gidan Sa'ad bin Ubada, dama zai je gaida shi ne. Akan hanya ya tarar da wannan majalisi, shine ya ga ya kamata ya yi amfani da wannan dama ya yi wa'azi kafin ya isa kuma can. To da ya iso wajen Sa'ad bin Ubada, fa qala lahu nabi, sai annabi ya ce masa, ya Sa'adu, alam tasma'a ma qala Abu Hubab? Baka ji labarin abin da Abu Hubab ya aikata min ba? Yau na tafi zan musu wa'azi, kaji kaji abin da ya gaya min, qala kaza wa kaza. Annabi ke gaya ma Sa'ad bin Ubada, wanda Sa'ad bin Ubada ɗin nan ko yana cikin manyan garin Madina. Sai Sa'ad bin Ubada ya ce masa, ya Rasulullah, ufu anhu, ka yafe masa, wasfah, ka kauda kai, abin da yayi ɗin nan da nufi yayi. Bari baka labari. Fa wallazi anzala alayka alkitaba, na rantse da Allah da ya saukar ma da wannan littafin Qur'ani. Laqad jaa Allahu bil haqqi allazi anzala alayka, Allah ya kawo mana gaskiyan da ya saukar maka, addinin musulunci. To gab da zuwan ka garin nan akwai abin da ya faru. Kun kaga shi Abdullahi bin Ubay ɗin nan, laqad istalaha ahlu hadhihi al-buhaira ala an yutawajjihuhu, har sun haɗa kai mutanen Madina za su naɗa shi sarki. Za a naɗa Abdullahi bin Ubay ya zama shugaba, sai ga manzon Allah ya zo gari. Zuwan annabi garin Madina ko sai hankalin jama'a duk ya kauce daga Abdullahi bin Ubay, aka koma kuma tunanin taron manzon Allah. Manzon Allah sai ya zama tamfar shine sarki a garin. Wannan abu sai ya dama Abdullahi bin Ubay. Kun ga hasada ce. Fa yu'assibuhu bil isaba, wato sun kusa a naɗa masa rawani. Kun ga ashe al'ada ce, ba addini ba ne. A naɗa wa mutum rawani saboda an bashi sarauta al'ada ne, ba addini ba ne. Kuma al'adan da ɗaɗɗiya tun kafin bayyanar manzon Allah, daga Larabawa ta samo asali. Sa'ad bin Ubada ya ce kafin ka zo garin nan, mutanen garin nan sun gama shirin za su naɗa Abdullahi bin Ubay sarki, fa yu'assibuhu bil isaba, su naɗa masa rawani. Wato dama can idan za a ba wa mutum sarauta sai a naɗa mai rawani. Za a naɗa mai rawani, sai ga manzon Allah ya zo gari. Falamma aballahu zalika bil haqqi allazi a'taka Allah sharika bi zalika, wato Allah shi bai so Abdullah bin Ubay ya zama sarki ba, domin ana shirin a naɗa shi sarki ɗin nan, sai gashi kayi ƙaura ka dawo garin nan. Zuwan ka garin nan sai kau da hankalin jama'a daga kan Abdullah bin Ubay, mutane suka komo kanka. Fa zalika fa'ala bihi ma ra'aita. To kaji dalilin da yasa baya son ka, shi yasa duk inda ya ganka yake jin haushi, domin dalilin ka ya rasa sarauta. Fa anhu, sai manzon Allah ya yafe masa.
Wato Usama bin Zaid ya ce to wannan abu ya auku ne a farkon zuwan musulunci, wato garin Madina. Wa kana Rasulullahi yata'awwalu fil afwi ma amarahu Allah bihi hatta azina Allah lahu, azina Allah fihim bil qitali. Wato haka manzon Allah yake ta aiki da wannan umarni na Allah, yana yafe wa kafirai ko da sun tsokane shi baya tanka musu, sai yafe musu, ya ƙyale, ya kauda kai, har dai musuluncin yayi ƙarfi. Sai Allah ya ce to yanzu an baka dama ka yaƙe su. Daga wannan lokaci manzon Allah ya fara yaƙi. Don Allah ku duba yadda musulunci ya fara, to kuma yadda musulunci ya fara fa haka yake zuwa ƙarshe, domin tarihi maimaita kansa yake. Don a yanzu an samu wasu sun takale ku, ba daidai ba ne ku tunzura nan da nan ku ce za ku yi wani hukunci wanda farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ke rarrashinsa, ka yi haƙuri saboda hangen abin da zai biyo baya, da zai tunzura a wannan lokaci natijar ba za ta yi kyau ba. Yana da kyau ku gane yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai suka zage shi, suka ɓata shi, suka aibanta, suka soke shi, to haka nan fa musulunci yake tafiya har tashin kiyama. Me yasa muka faɗi haka? Saboda Allah ya mana kira gaba ɗaya a suratul Ma'ida aya ta 54, ya ce ya ayyuhal ladzina am wala yazaluna kai suratul Baqara.
ولا يزالون
Yuqatilunakum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wato a suratul Baqara aya ta 217 Allah ya tabbatar mana yadda aka yi wa annabi dai haka za a yi mana muma. Duk wanda ya ce musulmi ne shi, to yadda aka yi wa manzon Allah fa sai an masa. Yanda aka zagi manzon Allah, aka tsokani manzon Allah, aka kuntata wa manzon Allah, aka gallaza, aka yi masa uquba, to haka fa sai an muku. Wala yazaluna yuqatilunakum, in ji Allah, ba za su gushe ba suna yaƙi da ku, hatta yaruddukum an dinikum, sai sun sa kun yi ridda kun bar addinin nan. Kun ga ayar da muke fassarawa ta suratul Baqara, Allah ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum, da yawa Ahlul kitabi son su su ga cewa kun yi ridda. Abinda suke so shine su ga musulmi yayi ridda ya bar musulunci. To shi ko Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙi da ku ta kowace fuska sai sun tabbata kun yi ridda kun bar addinin ku. Sai Allah ya ce in istata'u, in za su iya, wato inda halin su sa ku yi ridda, waɗannan kafirai ba za su bari ba, wallahi sai sun sa kun yi. Shine Allah ya kwabe mu ya ce mana wa man yartadil minkum an dinihi, wanda kuwa yayi ridda daga cikin ku ya bar addininsa, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, domin duk wanda yayi ridda ya mutu kafiri ne shi. Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan ne ayyukansu suka ɓaci nan duniya da kuma lahira. Wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, kuma waɗannan su ne ‘yan wuta, a cikinta suke dawwama, Allah shi kare mu. Wato Allah ya ja hankalinmu, ya mana gargaɗi, kada mu yarda duk inda kafirai suka kai ga sukanmu da ƙuntata mana da wahal da mu a ce mun sake wannan addini. Allah ya ce wanda ya haka, wallahi in ya mutu makomarsa wutan jahannama, babu ranar fita. Sannan kuma don kun yi riddan ba za ku cutar da Allah da komi ba. Suratul Ma'ida aya ta 54, ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, ku sani wanda ya yi ridda daga cikin ku ya bar addininsa, ba zai cutar da Allah da komi ba. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah zai kawo wata jama'a yuhibbuhum, da yake son su, wa yuhibbunahu, kuma suna son shi. In ku ba ku son Allah har za ku iya ridda, to Allah zai kawo wasu masu ƙaunarsa kuma yana ƙaunarsu. Azillatin alal mu'minina, waɗanda Allah zai kawo su taimaki addininsa ɗin nan suna ƙasƙanci ga masu imani. In aka ce ma wannan musulmi ne, to suna ragan masa, ko cutansu ya za su yafe. A izzatin alal kafirina, amma fa suna da buwaya ga arna. In an ce ma wannan mutum arne ne, to ba sa ragan masa, in ji Allah. Allah zai kawo waɗannan mutane, kaji siffansu, yujahiduna fi sabilillah, za su riƙa jihadi su dage ma wannan addini na Allah, wala yakhafuna lawmata la'in, kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Don ka zarge su wannan bai damun su, za su faɗa, za su aikata duk abin da yake na sunna, ba su rage komi daga sunnar Manzon Allah. Ka je ka yi ta zagin su, ka yi ta sukan su, oho, dama ba don kai suke ba, don wa suke yi? To idan ku kun ki, Allah zai kawo waɗannan, kuma alkawarin Allah ne. A yau dai musulunci a duniyar nan mun sha faɗa, musulmai a yau sun fi miliyan 1000. To don kai ka bar musulunci sai me? Sauran kuma ba su bautan Allah. Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wallahi ka samu kyauta na riƙon addini falala ce ta Allah, ba kowa ke samu ba. Kaga ka riƙe addini, mai zagi na yi, mai suka na yi, mai ɓatanci na yi, ka ƙi bari, wannan kyauta ne na Allah. Domin in mutum yana da raunin imani, da zaran an fara suka sai ya sake. Duk mai raunin imani haka in ya riƙe addini, to da zaran an fara suka sai ya sake wannan addinin, saboda shi ya fi tsoron mutane akan Allah. Shi yasa Allah ya ce waɗancan da zai kawo su ne waɗanda suke son shi, yana son su. Duk wanda ya fifita son Allah akan son wani abu, to bai yarda ya bar wani abu na bautan Allah a dalilin sukan wani mutum. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ka ba mu wannan falala na dage ma addini ko ba a so. Mu faɗi gaskiya ko da maƙiyan Allah ba su ƙauna, don kyauta ce ta Allah. Wallahi wani bai iyawa. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwata ne, wato Allah mai yalwatawa ne masani. To yana da kyau mu yi tambaya. Ita wannan aya dai da muke fassara ta ta suratul Baqara, Allah ya ce mana wadda kasiru min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Da yawa Ahlul kitabi suna son su ga kun yi ridda, kun zama arna. To wai shin me yasa suke son mu yi ridda ɗin nan ne? Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, me yasa suke so mu yi ridda? Allah ya ba mu amsa a suratul Ma'ida aya ta 59. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna?
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أكثركم فاسقون.
Wannan shine amsa. Me yasa Ahlul kitabi suke sha'awar musulmi yayi ridda? Fatan su a ce yau musulmai sun yi ridda, wallahi bukatun su kenan. Allah ya ce dalili ga amsa. Qul ya Ahlul kitabi, kace ya ku Ahlul kitabi, hal tanqimuna minna, akwai abin da yasa ba ku son mu, kuke kyamatar mu, kuka tsane mu? Ai babu dalili illa wannan amsa. Illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu. Abin da yasa ba ku son mu, kuka washe mu, saboda kawai mun yi imani da Allah, kuma mun yadda da littafin da aka saukar mana, mun yadda ma da littafin da aka saukar kafin zuwan Annabi Muhammad. Allah ya ba mu amsa. Me yasa Ahlul kitabi ba su kaunan musulmi suke son yayi ridda? Allah ya ce dalili saboda kai musulmi ka yarda akwai Allah, ka yarda ka yi aiki da Qur'ani da hadisan manzon Allah, ka yarda ka yi aiki da ma littafin da aka saukar kafin zuwan Qur'ani. To tun da ka yarda za ka yi, su kuma ba su yi. Shi sa Allah ya ce wa anna aksarakum fasiquna, mafi yawan ku kuma fasikai ne. Shi mutumin banza baya son ya ga an shiryu, so yake kawai kowa duk ya zama shi ma mutumin banza, dan bayi son a samu wanda ya fi shi. Da fatan ku gane abin da yasa suke son mu yi ridda, saboda mun riƙe Allah, mun riƙe Qur'ani, mun riƙe ma littafin su. Littafin su ma mun yadda da shi, ko mun yadda da namu littafin, muna riƙe da Allah, su kuma fasikai ne. To ba sa son haka. In mun yi fitsari mu yi tsarki, su kuma ba sa yi. Sauran fitsarin ma a jikin wandonsa zai kaɗe. Mu yi alwala sau 5 a rana in za mu yi sallah. Shin mutumin da yake wannan ka haɗa shi da wanda baya yi? Fuskar su ta zama ɗaya da daddare. Kai sau 5 ka wanke fuskar ka, shi ko wancan arne bai wanke ba tun da gari ya waye. Da kwantsa da yawun bacci da waye duk suna fuska. Yanzu ko a tunaninka musulmi da kafiri ɗaya ne?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Allah ya ce qul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin makaho yana zama daidai da mai gani, ko duhu na zama ɗaya da haske? Wallahi wannan gaskiya ne. Bai yiwuwa ka daidaita kafiri da musulmi yadda Allah ya kwatanta makanta da gani, duhu da haske. Bai yiwuwa ka kwatanta su. A janaba ce ta samu musulmi zai yi wanka, su fa suna yi? Babu wankan janaba, babu tsarki, babu alwala. To abin da suke so shine mu taru duk mu lalace, duk mu taru mu lalace. To wannan hassada ce Allah yake fassara mana, ya ce a wadda kasiru min ahli kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran, sai ce me? Hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar da take cikin rayukansu. Wallahi suna kyamar su ga musulmi yana riƙe da addini. Babban misali da za ku lura da shi, a lokacin da arewacin Najeriya, galibin jihohin arewa suka yi sanarwan sun ƙaddamar da shari'ar musulunci. In kun tuna, kafirai na ƙasar nan sun yi rubuce-rubuce, sun yi suka iri-iri, sun yi zagi da ɓatanci iri-iri. In kun tuna, me yasa? Saboda ba su ƙaunar a ƙaddamar da shari'ar musulunci. Da zarar an ƙaddamar da shari'ar musulunci fa asirinsu ya tono. Abinda ba sa so a ga musulmi ya shiryu. Da zaran musulmi ya shiryu, to su fa nasu rayuwan za a gane suna cikin halaka. Kaga nan da nan mara basira hankalinsa zai zumar, zai gane eh fa lalle musulmai suna cikin natsuwar rayuwa. Ka tafi jihohinsu ka gani, in ka koma wancan jihohin ku baka ganin haka. Ka ce kar ku yadda mu dagula sha'anin, mu rikita al'amarin, a taro a lalace. Abin ma mamaki shine lokacin da ƙasar Canada, a ƙasar Canada da take arewa da ƙasar Amurka, Aka ba da dama ga jama'ar musulmai cewa suna da ikon su kaddamar da shari'ar musulunci. A wannan lokaci karka ga yadda duniya ta yi ca a kan wato hukumar ƙasar Canada, don me za ta ba da damar a yi shari'ar musulunci a ƙasan. Wallahi a dalilin haka aka buɗe website daban-daban, website tashoshin gizo ake cewa ko? Tashoshi na intanet, akwai tashar da ake ce mata nosharia.com, akwai shari'ahunt.com, Shari'a Hunt, wai akwai tasha da take farautan shari'a. Yau ka je ka buɗe intanet zaka gani, ka buɗe zaka gani. Tasha ce mai farautan shari'a, da kuma waccan nosharia.com. Farfagandansu shine duk yadda za a yi a daina shari'a a ƙasar Canada, kuma nan da nan aka bari. Wallahi sai ka buɗe za ka ga abin mamaki, har munafikai na musulmai akwai waɗanda ke ba da gudunmawa a irin wannan faɗa nasu. To sai ka yi tambaya, me yasa ba su ƙaunan a yi shari'a? Me yasa ba su ƙaunan musulmi ya riƙe addini? Me yasa? Tuni Allah ya baka amsa, wa anna aktsarakum fasiqun, saboda mafi yawan su fasikai ne. Ya za a yi fasiki ya so a riƙe Allah? Mutumin banza bai ƙaunar ya ga an riƙe addini. Shi yasa suke kin mu. Wallahi wannan magana ta Allah gaskiya ce. In ba ku misali, akwai wata sura da suke kiranta Deuteronomy. Ka nemi Bible in baka da shi, don Allah ka nema, saboda gaskiya za mu faɗa. Sura ta 22, aya ta 22 a Bible, wanda ko duk kafirin duniya yana da guda a gidansa. Galibi shi arne komai lalacewansa baya wasa da mallakan Bible. In kaga mutum yana wasa da littafinsa, musulmi ne. Shi ne ya nemi Ƙur'ani a gidan musulmi ma ka rasa. Amma kafiri duk Lahadi zai makala guda a hammata ya tafi coci. Deuteronomy Sura ta 22, aya ta 22. Don Allah ina son in karanta saboda ku ga gaskiyar abin da Allah yake faɗa mana. A cikin wannan sura aka ce, if a man is found lying with the wife of another man, if a man is found lying with the wife of another man, both of them shall die. Don Allah ku riƙa jin wannan abu, yana fa Bible. Wannan shari'a ne ko a'a? If a man is found lying with the wife of another man, both of them shall die. A samu mutum yana tare yana jima'i, yana zina da matar wani mutum, to dukkansu a kashe su a cikin Bible. The man who lay with the woman and the woman, so you shall purge the evil from Israel. Wai sai Allah ya ce da mutumin da matan duk a kashe su. Abin da yasa aka ce ai haka, saboda in ana yin haka shine za a kawar da sharri daga ƙasar Isra'ila. Kun gani fa, a cikin littafinsu ana tabbatar da cewa kisan mazinata shi ke kawo alheri ma ƙasa, barinsu ko shi ke kawo sharri a ƙasa. A fa cikin Bible. To shin idan ku aka ce wannan magana tana cikin Bible, me yasa suka tunzura dan musulmi ya ce a jefe mazinaci? Me yasa suke tunzuri? Allah ya ba mu amsa, ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take cikin rayukansu, tunda su sun lalace ba su aiki da nasu littafin, mu ma mu lalace. In ko za mu yi aiki da shari'ar Allah, to kenan asirinsu fa zai tonu. Don haka nan ba su ƙauna. Wannan na farko ne. Na biyu, a dai wannan sura Deuteronomy, sura ta 22, aya ta 23, ina ma ka nemi wannan littafi ka duba ka ga abun da yake yadda ya zo a jere, abin mamaki. Yana fa cikin Bible wannan abin wallahi. Wai aka ce if there is a betrothed virgin and a man meet her in the city and lies with her, Then you shall bring them both out of the gate of the city, and you shall stone them to death with stones. In aka samu mutum da wata mace da bata taba aure ba, ya yi zina da ita a cikin gari, to a kama matan da mutumin a fito da su kofan garin, kada a jefe su ma a cikin gari, a kawo su wajen gari, jama'a kenan su zo su shaida, sannan a jefe su da duwatsu sai sun mutu. A cikin Bible. Wai dan musulmi ya ce ku zo mu yi wanda Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani, ya faɗa kuma a Bible, sai suka ce ƙarya ne, ba za mu yadda ba. To don Allah, me yasa ba su son mu yi abin da Allah ya ce mu yi a Bible kuma mu yi a Ƙur'ani yana ciki? Me yasa ba sa so? Hasadan min indi anfusihim. Allah ya ce saboda hasada da take cikin rayukansu. Committed an abomination, they shall be put to death. In aka samu mutum yana tarawa da namiji kamar yadda ake tarawa da mace, sai aka kama wani yana tarawa da namiji, wato yana liwaɗi da shi. Duk mutumin da aka samu yana liwaɗi, to dukkansu wato sun yi abin da Allah yake tsinuwa ga wanda ya aikata shi, sannan kuma dukkansu wajibi ne a kashe su. Wannan magana fa tana cikin Bible. Bible. Sannan ku kwatanta wannan maganar da maganar Annabi Muhammad. Manzon Allah ya faɗa a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4462, ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2348, hadisin Abdullah bin Abbas. Annabi Muhammad sai ya ce, "Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut," duk wanda ku musulmai, duk wanda kuka samu yana aiki irin na ‘yan luwaɗi, in kuka samu mutum yana liwaɗi da namiji, faktulul fa'ila wal maf'ula, ku kashe shi wanda yake liwaɗin da kuma wanda ake liwaɗin da shi, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4467. Don Allah kun ji hadisin manzon Allah ya dace da magana da take aya guda ce a Bible. If a man lies with a male as with a woman, both of them have committed an abomination, they shall be put to death. Manzon Allah ya ce in an samu ‘yan luwaɗi a kashe shi. Manzon Allah ya faɗi abin da ta saba nasu? Manzon Allah ya faɗi abin da ya saba nasu? To abin da zai gwada muku mutanen ba Allah ne a gabansu ba. Magana fa tana cikin Bible ko? Ka samu ka je ka buɗe intanet cnn.com, ranar 9 ga watan 6 shekara ta 2002, barin karanta muku abin da CNN take faɗa. The Roman Catholic Church has removed 218 priests from their positions this year because of child sexual abuse allegations. Ku ji abin da CNN ta faɗa. CNN a ina take? A Amurka take ko? Babban kafa na labari. Ran 9 ga watan 6 shekara ta 2002 suka ce Roman Catholic, cocin Roman Catholic ta kori priest, manyan fastoci mutum 218 saboda ana tuhumar su an kama su da liwaɗi da yara. Ba a ma maganar ma Kirista wanda yake zuwa coci, ana fa maganar mai wa'azin kansa, malami na coci, an same shi da liwaɗi, sai da aka kori mutum 218. Wannan kaɗan ne. A can ƙasa ya suka ce, "Survey also found at least 850 United States priests have been accused of sexual misconduct." Suka ce da ma aka yi bincike sai da aka samu fastoci mutum 850 a Amurka kudu kawai waɗanda suke lalata da yara, suke liwaɗi da su. Ana maganar fasto, ba ma mabiya ba. Yanzu wannan addinin ne zaka kwatanta shi da addinin Musulunci? Don Allah ku lura. Amma saboda mugun hali irin nasu, a can ƙasa bayan sun gama ba da report ɗin sai suka ce to, "This material may not be published, broadcast, rewritten or redistributed." Wato wannan abin da muka bayyana Kada fa a wallafa shi, kada kuma a sanar a gidan rediyo, kada a rubuta, kada a yayata. To waye bai sani ba a duniya? Asirin ku ya tonu, duk mun ji. Abin nan ba a ɓoye yake ba, duk kun sani. Yanzu wannan addinin shi zaka kwatanta shi da musulunci? Me yasa ba su ƙaunan musulunci ya tabbata? Domin musulunci shi yake aiki da abin da yake littafin Qur'ani da kuma littafin nasu. Don haka ba su ƙaunar musulmi ya riƙe addini. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Ka kwatanta da ayar suratul ma'ida da Allah yake gaya wa Annabi Muhammad: wa anihkum bainahum bima anzalallahu.
وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Wa anihkum bainahum bima anzalallah. Allah ya ce wa Annabi Muhammad, kai hukunci tsakaninsu da littafin da Allah ya saukar. In za ka yi hukunci tsakaninsu, ka yi da littafin Qur'ani. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka yarda ka bi son zuciyan waɗannan fasikai, dan son zuciya kawai suke bi a rayuwarsu, ba addini ba ne. Gwamma ka shiga ma ƙungiyar siyasa akan shiga addininsu. Don siyasa ka san kana da wata manufa a gaba da ka sa ko? Amma wannan shiririta ne, kai an ce ana za a baka shiriya, sannan ka shiga ga munafinci, ga gaskiya an danne, shiriyar ba a baka ba. Kaga addinin nasu ya zama tamfar yaudara. Allah ya ce wa Annabi, kada ka yadda ka bi son zuciyarsu, wahzarhum, kuma kai hattara, in ji Allah, saboda Allah ya san sharrin su yana da yawa. Wahzarhum, kai hattara ya kai Muhammad, ka kiyaye waɗannan arna, an yaftinu ka an ba'd ma anzalallahu ilayka, ba za su bar ƙoƙari ba sai sun ga cewa sun raba ka da abin da Allah ya baka ɗin nan. Kun ji abin da Allah ke gargaɗin Annabi Muhammad. To da mu da manzon Allah, waye fi cancantan wannan gargaɗi? Kai kiyaye, in ji Allah, an yaftinu ka an ba'd ma anzalallahu ilayka, za su yi ƙoƙarin su fitinantar da kai, su raba ka da wani sashi na abin da Allah ya saukar maka. Fa in tawallau, in ka yi wa'azi ka faɗa suka juya baya suka ƙi, ba ruwanka da su, don sun yadda ko ba su yadda ba, babu alaƙa tsakaninka da su, ka bi Allah kuro. Inna ma yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd zunubihim. Allah yana nufin ya kama su ne da wani sashi na zunubansu, da har kaga Allah ya ƙyale su suna faɗa da addini, ka bari, Allah yana daɗa tara laifin nasu ne saboda a kiyama ya tura su wuta babu ranar fita. Sai Allah ya ce wa inna kasiran minan nasi lafasiqun. Da yawa cikin mutane fa fasikai ne. Don haka in ka ce za ka bi tunanin mafi yawan jama'a, dole za ka bar Allah. In Allah ya ce, Annabi ya ce, an gama, ba a neman shawarar kowa, kowa ya mutum. Qala Allahu, qala rasuluhu, to don Allah kar ka waiwaya. Allah shi ya faɗa, Annabi ya faɗa, shi ke nan, riƙe abinka. Da zaran ka fara neman shawara, a to me shawaran ku, ga dai hadisi an samu, ga shi kaza, to daga nan kuma zaka bar gaskiya, saboda mafi yawan mutane fasikai ne, ba su ƙaunar gaskiya. In kana neman bayani akan sa sutura, ka koma Deuteronomy sura ta 22 aya ta 5. A fa Bible, a woman shall not wear anything that pertains to a man. Me ake nufi? Kada mace ta sa wani abu in dai suturan nan irin na maza ne. No shall a man put on a woman's garment. Kada kuma namiji ya sa kaya na mace. A fa Bible sai aka ce, for whoever does these things, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan, is an abomination to the Lord your God.
Wannan aiki ne na tsinuwar Allah mahaliccinku. A Bible, ya ku jama'a, kada mace ta sa kayan maza, kada namiji ya sa kayan mace. Don Allah, ya ake shiga coci? Yanda ma ake tafiya cocin, ka tabbata malaman su mayaudara ne. Kada mace ta sa kayan maza, kada namiji ya sa kayan mata. Sai ku ɗauko wannan ayar ku kwatanta da maganar Annabi Muhammad. Ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 498, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, la'ana Rasulullahi rajula yalbasu libsatal mar'a. Manzon Allah ya tsine wa mutumin da ya sa kayan mace. Wal mar'ata talbasu libsatar rajuli. Manzon Allah ya tsine wa macen da ta sa kayan maza. Ga aya a Bible, ga hadisin manzon Allah. Don girman Allah, ku kwatanta wannan abu da yanda Kirista yake a duniya a yau. Shi in sun tafi coci, me ake karantar da su? Don menene zai sa ba za ka yi tambaya ga wannan faston ba, ina matsayin wannan ayar, a share ta ma mu daina ganin ta, abin zai fi sauƙi ko? Manzon Allah ya ce kada namiji ya sa kayan mata, kada mace ta sa kayan namiji. Ga kuma aya ta Bible ta tabbatar. Sannan ka koma lalacewa da ke ta samu wasu musulmai, wai har mace musulma ke faɗa idan an ce mace ta sa hijabi. To ina hujja? Mace musulma ke faɗa da hijabi, wanda a Bible ɗin ma fa ga abin da aka faɗa ko? Bare kuma hadisin Annabi Muhammad. Amma saboda ribatan shedan, kuma tuni Allah ya faɗa mana wa inna kasiran minan nasi lafasiqun, mutane da yawa fasikai ne. To don haka nan sai tunani ya tafi wuri guda, yadda arna ke tunani haka nan musulmi ke tunani, abin da kafiri ke sha'awa shi musulmi ke sha'awa. Yadda manzon Allah ya faɗa mana, la tattabi'anna sanana man kana qablakum hazwal qazza bil qazza. Nan gaba za ku yi ta ƙoƙari kuna koyi da ɗabi'un Ahlul kitabi, Kirista da Yahudu. Abinda duk suka yi sai kun yi ƙoƙari kun yi. Arniya ta sa wando, yanzu mata musulma ke sa wando. Anniya ta sanya skirt, yanzu mace musulma ke sa skirt. Anniya ta sa mini skirt, mace musulma ma na sa mini skirt. Wace ƙofa ce ta halaka wadda arna ke shiga yanzu musulmi bai shiga? Yanda suke watsi da littafin su, haka na aka wayi gari musulmi shi ma ke watsi da nashi. La haula wala quwwata illa billah. Bare ka ce wa musulma a yi ƙoƙari a riƙe sunna na zaman gida, a kula da aure, sai ta ce maka ai tsohon yayi ne. Ka duba wasiƙar farko da Paul ya aika ma Timothy. Su sun san waye Paul, sun san waye Timothy, ba daidai ba ne in muku ma bayani. A dai taƙaice, Paul ya aika ma Timothy wasiƙa, wasiƙun da yawa. Wasiƙa ta farko da ya aika, sura a wasiƙa ta biyu, wasiƙarsa ta farko, ka duba sura ta 2 daga kan aya ta 12 zuwa ta 15. Yace, "I permit no woman to teach." Ban yadda mace ta je ta karantar da kowa ba, a Bible ne. Ban yadda mace ta yi karantarwa ba, or to have authority over men, kuma ban yadda a ce mace tana da iko akan maza ba, a bawa mace mukami sama da namiji, ban yadda ba, yana cikin Bible. Aka ce she is to keep silent, mace ta zauna shiru, kada ya zan tana magana. Ina ce suke waƙa yanzu a coci. She is to keep silent. Sai ya faɗi dalili, ya ce abin da ya sa na ce kada mace ta yi wani aiki sama da maza, for Adam was not deceived, but the woman was deceived. Domin lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam da Hawwa'u, shedan bai iya ribatan Annabi Adam ba, amma ya iya samun daman da ya ribaci Hawwa'u and became a transgressor, har ma Hawwa'u ta saba dokan Allah. Wato in ba dan shedan ya samu ribatan Hawwa'u ba, da ba a ci nasara kan Annabi Adam ba. Don haka waye fi sauƙi ga shedan? Mace. Yace don haka yasa nace kada ku yarda cuɗanya da mata, bare har mata su samu mukami sama da maza. Yace to amma yet women will be saved, mata za su tsira ne kawai a addinin Christianity through bearing children, in dai sun yi haƙuri sun zauna a gida suna haihuwa suna tarbiyyan 'ya'ya.
A Bible da yanzu ke musulma za a ce miki a kula da aure, sai ta ce ai ya saba da zamani. Wani zamani? Zamani na kafirci, zamanin da ba a aiki da Qur'anin bare Bible. Wannan kafircin da suke yi, wallahi ba a littafin su suke gani ba. Ya kamata ku san da wannan. To ya za ka yi ku da ayar Qur'ani da Allah ke cewa wa qarna fi buyutikunna?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah yake cewa mata wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku. Wa qarna, wa antum ta'rifuna ma'ana al-istiqrar. Allah bai ce ijlisna ba, bai ce ku zauna ba, sai ce wa qarna. Ka san bambancin aljulusu da al-istiqrar? Kamar ruwa ne ka zuba a kofi ka aje akan tebur, sai ka ƙyale yayi baya motsi. To lokacin da sai a ce wannan ruwa yanzu istaqarra ma, ruwan ya tabbata. Yanda ake son mace ta zauna a gida kenan, wato a gidan ko motsi maka ta yi. Inda hali sai baba ta gani ta wajen tsari. Wa karna, Allah ya kawo kalmar istikrar, ku tabbata a cikin gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, ku daina fita fita irin na jahiliyyan farko. Wa aqimna salata, ku riƙa tsai da sallah, wa atina zakata, ku riƙa ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Mata, Allah bai cutar da ku ba. Me yasa aka ce ku tabbata a gidajenku? Sai Allah ya bayyana dalili. Inna ma yuridu Allahu an yuzhiba ankum ar-rijsa. Allah yana so ne fa ya kawar muku da ƙazantan duniya, shi yasa aka ce ku zauna a gida. Waye baya gani da idonsa ƙazantar da ake gani saboda cuɗanyar da muke da mata? Akwai mutumin da ya isa ya ce muna da alheri ta wannan cuɗanya? Sai Allah ya ce ana nufin a kauda wannan ƙazanta ne fa gare ku, yasa aka ce ku zauna a gida. Sai aka ma ƙara girmama matan annabi, aka ce ahlal baiti, ya kuma abota gida, wa yutahhirakum tathira, Allah ya tsarkake ku iyakan tsarkakewa. Don haka musulunci ya sa ƙaidi, ya sa takunkumi game da aiki na mace da kuma fitan mace da cuɗanyanta. Wallahi an sanya haddi. Duk mutumin da kaga yake ƙoƙarin ya kauda wannan haddi, ya ce ai mata na da yanci su fita su yi cuɗanya da maza, to ba ma Kirista yake koyi da su ba, ba ma da Yahudu yake koyi ba, yana koyi ne da kafirai na zamani waɗanda ma ba su da littafi. Domin in ka koma Bible ma an ce mata su kula da zaman gida. In ka dawo Qur'anin ma haka, sai dai fa in zaka bar Qur'anin ka bar Bible din, kenan ka zama arni, ba ruwanka da musulunci, ba ruwanka da sauran addinai. Allah shi samu gane. To idan ka duba ire-iren waɗannan ayoyi wanda suna da ɗimbin yawa a cikin littafin su, wallahi in mun ce za mu baza su sai mu tsawon lokaci muna karatun nan. Amma wannan ya ishe ku ishara ku gane abubuwan da duk musulmi ake cewa yayi ɗin nan yana nan fa a littafin su. Me yasa ba su son mu yi? Allah ya ba mu amsa, ya ce hassada ce da take cikin rayukansu, wanda tuni an riga an faɗa musu matsayinsu. Ka duba Mark Sura ta 7 aya ta 7 zuwa 8, da yake cewa "These people honor me with their lips", waɗannan mutanen suna girmama ni da harshensu da leɓensu, "but their hearts are far away from me", zukatansu sun yi nesa da ni. A Bible ake faɗa, waɗannan mutane suna girmama ni da leɓen baki, da leɓen baki su masoya Annabi Isa ne, masoya Allah ne. Sai ya ce amma zukatansu sun yi nisa da ni. Ya ce ina dalili? "In vain do they worship me", wai bautana da suke yi aikin banza ne. Ga dalilin da yasa nace suna aikin banza: teaching as doctrines the precepts of men, sun koma karantar da dokokin mutane, ra'ayin mutane shi suke karantarwa, sun yi watsi da littafin da ni na ce a riƙe. Sun yi watsi da littafin da na ce a riƙe,
Sai ya ce, "You leave the commandment of God," kun yi watsi da dokokin Allah, "and hold fast the tradition of men," sai kuka riƙe al'adan mutane. Mutumin da zai jifa da Qur'ani ya ce ku zo mu riƙe siyasa, misali demokradiyya, democracy, daga ina ya zo? Al'ada ce ko addini ne? Ku ji abin da Allah ke faɗa musu wai misali a littafin nasu, ya ce, "You leave the commandments of God and hold fast the tradition of men." Kun yi watsi da dokokin Allah, kun damƙi al'adan mutane. Wannan magana bata dace da su ba. Ka yi watsi da littafi ka ce wai a riƙe in wata doka ta Ƙur'ani ta saba ma democracy a jefar da ita, a ɗauki democracy don wancan ya zama tsohon yayi. Allah shi kare mu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki bai basu ba, hatta a littafin nasu ya gwada musu kuskure suke, kuma ba bautansu suke ba, kamar yadda muka karanta waccan aya ta Mark wadda ta dace da wata aya ta Qur'ani da Allah ke cewa qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم من ربهم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
La yazidanna. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku masu littafi, shi yasa ake kiransu masu littafi don ba su aiki da littafin. Musulmi ma in yayi watsi da Qur'ani sai a kira shi Ahlul kitabi, dan ya zama mai riƙe littafi. Ai shi musulmi ne, ga Qur'ani a ɗakin sa, ya yarda da Qur'ani, ya yarda da hadisi, amma ba zai aiki da su ba. Tsohon yayi ne. Kaga sai ka kira shi Ahlul kitabi. Fa masaluhum ka masalil himari yahmilu asfara. Kaman jaki ne ka dora mar kayan littafi. Inda zaka tambaye shi, kaga jaki a hanya da kayan littafi, ka ce gafarta malam, ina hukuncin kaza, zai baka amsa? To haka suka aje littafi a gidajensu, an yi library, zaka samu Qur'ani a ɗakin, zaka samu Buhari a ɗakin, zaka samu Muslim a ɗakin. Amma yaya hadisin da ke Sahihul Bukhari ce an daina aiki da wannan, ka daina karanta mana. Kira shi shi ma Ahlul kitabi, mai littafi ko? Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, Allah ya ce ya ku masu littafi wallahi ba ku kan komai, inji Allah. Lastum ala shay'in, ba ku riƙe da komai, hatta tuqimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Sai kun yi aiki da attaura, kun yi aiki da injil, ku musulmai kun yi aiki da Qur'an. To wanda ya riƙe littafin sa wannan shi za a ce mar mai addini, amma in ba haka ba don ka mutu ka mutuwar banza. Wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan kaseera. Da yawa daga cikin su Allah ya ce za su riƙa ƙara su kanka saboda ka riƙe littafin nan da aka saukar maka. Ku ji yadda Allah ke yin magana a cikin Qur'ani, mu'ujizar Qur'ani, sai abin yana tabbata kamar yanzu ne Allah yake magana da mu. Maganar kuwa tuntuni Allah ya yi ta, gaskiya ya faɗa, don haka gaskiyan kuwa har abada ba ta ɓacewa. Ba a cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai a ce mai ƙaryarsa ta ƙare. Ba a cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai a ce masa ƙaryarsa ta ƙare. Wanda duk ya riƙe gaskiya to ba zai ji kunya ba har abada. Allah shi samu iya. Allah ya ce lallai da yawa, wala yazidanna kasiran min ma unzila ilayka min rabbika tughyanan kasira. Da yawa, da yawa za su yi ta sukanka game da wannan abin da Allah ya saukar maka. Za su yi ta suka, su kafirce, su yi suka, suka mai yawa. Sai Allah ya ce fala ta'sa alal qaumil kafirin, to kada ya zan ka ko kada ma ka kula da waɗanda suka zama kafirai, bari har ka tausaya musu. Duk wani wanda ke kafiri in dai ya faɗi magana na suka ga addininka,
Kada su kan sai sa ka bar addini. Ba ma kafiri ba, ko musulmi ne, kana riƙe da wata sunna ta manzon Allah, yayi ƙoƙarin ya raba ka da wannan sunna, ba shi da hujja, wallahi yi watsi da shi. Ba don shi kake addini ba, don wa kake? Don Allah kake addinin ka, ka ƙyale shi. Shi sa Allah ya ce wa inna kaseeran minan nasi lafasiqun. Da yawa mutane fasikai ne, ba son gaskiya suke ba. In ka ce zaka bi ra'ayin mutane, ba za ka yi addini ba. Don haka tabbas waɗannan mutane suna hassada da mu yadda Allah ya faɗa mana. To bayan Allah ya faɗa mana wannan, sai ya kawo aya ta 111 ita suratul Baqara. Mu je ga tafsiri. Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Wa aqimus salata, Allah ya ce ku kauda kai, za ku ga hassada, za ku ga hassada mai tsanani wajen Ahlul kitabi. Ba su ƙaunar ku, so suke kawai ku su ga kuma kun yi ridda. To abin da za ku yi, ku kauda kai gare su. Wa aqimus salata, ku ci gaba da tsaye da sallah kawai ku musulmai. Wa atu zakata, ku riƙa ba da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar na alheri marayukan ku, tajiduhu inda Allah khairan, inna Allah bima ta'maluna basir. Wato za ku samu sakamakon sa a wajen Allah. Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Ya kamata ku sani babu nasarar da musulmi zai samu a duniya matuƙar baya sallah. Babu nasarar da za ka samu a duniya matuƙar ba ka haɗa ibadar ka da sallah. Shi yasa duk inda ake magana za a samu nasarar Allah, to za a haɗa da sallah. Allah ya ce idan Ahlul kitabi suna sukan ku, suna ɓata ku, suna kaza, ku yi haƙuri, ku kau da kai, ku ci gaba da kulawa da sallah. Saboda ita sallan nan ta ita ke sama muku taimakon Allah. Da fatan ku gane. Kamar misali a suratul Hajji daga aya ta 40 zuwa 41, Allah yake wala yansuranna Allahu man yansuruhu.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, lalle Allah zai taimaki wanda ke taimakon sa. Allah ya faɗi wannan a suratul Hajji, duk wanda yake taimakon addinin Allah to ko Allah zai taimaka mar. Shi yasa can aka ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar na alheri marayukanku, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wajen Allah. Inna Allah qawiyyun aziz. A wannan aya ta suratul Hajji, wato Allah ya ce Allah mai ƙarfi ne, babu abin da ya fi shi ƙarfi, azizun kuma Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagaransa. In an ce mabuwayi shine wato ana nufin ba abin da ya fi ƙarfinsa. Kada ka ga ƙarfin kafirai ya baka tsoro har ka bar Allah. Ƙarfin Allah ya fi nasu, ilimin Allah ya fi nasu, buwayar Allah ta fi tasu. Don haka kai dai ka taimaki Allah, in ka taimaki Allah, Allah zai baka taimakonsa. Sai Allah ya faɗi waɗanda yake ba da taimakonsa gare su a duniya, su waye? Allazina in makkannahu.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Su waye Allah yake ba su taimako? Yace wala yansuranna Allahu man yansuruhu, lalle Allah zai taimaki mai taimakonsa. Su waye kenan? Sai Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, waɗanda muke taimaka musu su ne waɗanda in mun ba su wata dama a nan duniya, wannan damar ba ta hana su sallah. Duk damar da muka ba su ba ta hana su sallah. Mutum nawa ne ya samu dama, wannan dama ta raba shi da Allah? Daman mulki, yana da mulki, aikin ofis ne, lokacin sallah yayi ba a yi da shi, sai ya gama ya haɗa su. Lokacin da ya samu dama, lokacin kuma yake kafirce ma Allah. Da lokacin da ba shi da aiki zaka same shi a masallaci, har itikafi yana yi a watan Ramadan. Itikafi. Da ya samu aiki, abu na farko da ya yi shine ya aske gemu. Ai ba yiwuwa kana shiga ofis da gemu. To, ya jefar da dogon rigan ma da yake zuwa masallaci, Ya nemo turauza da bel ya ɗame. Wallahi duk babu laifi don kayi zanzaro. Wanda ma in ka tafi Saudiya sai ka ga ashe dai babban riga al'ada ce ta Hausawa. Sutura ba shi ake dubawa ba, amma ana la'akari da mutumin da zai yi watsi da addini saboda duniya. Ya yi watsi da addini, babu ruwansa da Allah. Da ana ibadar da shi, amma da ya samu dama ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da mutane. Idan ma ka kawo taɗin addini yana ganin ka kai ba ƙauye ko mai neman tada zaune tsaye, ko a ce ai abinci ne ya kare masa yake irin wannan wa'azin. Yanzu wa'azin nan da muke, wani yana ne yana cewa wallahi kuɗi muke nema ko shahara, muna yi ne don duniya ta san mu. Allah ya san zukatanmu. Ba yadda shedan ba zai bi ba ya ga cewa ya ribaci mutum ya raba shi da Allah. Zai sa maka zato a zuciya, ya sa maka tunani na rashin ikhlasi a zuciya. Duk yadda za a yi sai ya raba ka da Allah. Allah shi mana kariya. Alladhina in makkannahum fil ardi, waɗanda in mun ba su wata dama a duniya, muka ba su wata dama ko ta dukiya ko ta mulki ko ta matsayi, aqamu salata, Allah ya ce suna tsaye da sallah, ba sa barin sallah. Duk abin da ake su a dakata, za mu yi sallah, komai girman abun. Wa atawu zakata, kuma suna ba da zakka. Wa amaru bil ma'rufi, suna umarni da abubuwa wato masu kyau wanda shari'a ta ce ayi, suna umarni ayi. Wa nahau anil munkari, suna tsawatarwa game da mummunan aiki. Walillahi aqibatul umur, Allah ya ce to gare shi ne wato ƙarshen al'amura suke. Matukar kana kulawa da addini, ka bar masa al'amarinka, Allah zai tsare ma. Allah shi tsare mana al'amuranmu. Za ku yi haƙuri, zan dakata haka saboda akwai wata ƴar tafiya kaɗan da take gabana. Allah shi sa lada cikin karatu da muka yi, kuma Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. A dai ta ƙara haƙuri, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga abin da ya saura na tambayoyin nan mun amsa kafin mu rufe karatu. Mu salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.